Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Muleka Kannywood. Shirin da ke kawo muku abubuwan ban mamaki da al'ajabi da suke faruwa a cikin duniyar Kannywood, wato masana'antar Kannywood. Sannan kuma yake kawo muku tarihin mawaka da 'yan fim da kuma tutorial da training na kwamfuta. A yau mun ci karo da wani labari ne wanda mawaki Nura M Inuwa ya wallafa a shafinsa na Facebook cewa wannan yarinya da kuke gani mai suna Hafsat, wato wata cikakkiyar masoyiyar Nura M Inuwa ce, wadda yanzu haka har ma ta canza sunanta ana kiranta da Nuriya sakamakon irin so da ƙaunar da take wa Nura M Inuwa. Tabbas wannan an saba ganin ire-iren wannan abin, masoya suna tasowa daga garuruwa zuwa neman jaruman fim da mawaka da dai sauransu. Amma tabbas wannan abin al'ajabi kusan ba a taba jin irinsa ba, yadda za a ga wani ya canza sunansa zuwa sunan wannan mutumin da yake so. Sai akan wannan baiwar Allah mai suna Hafsat, wadda kuke gani tare da Nura M Inuwa sun ɗauki hoto, wanda a yanzu haka ana mata lakabi da Nuriya. Sannan a haɗuwarta da Nura M Inuwa, Hafsat wadda ake kira da Nuriya yanzu ta yi sujada ga Allah Subhanahu wata'ala inda take gode masa haɗa ta da masoyin nata. Tabbas Nura M Inuwa shi kanshi wannan abu ya girgiza shi kuma ya sa shi matuƙar farin ciki, domin ya daɗe bai ga irin wannan abun ba a sahun masoyansa. Shin ku masu sauraro kuke gani ya kamata mutum ya canza sunansa zuwa sunan wani masoyinsa ko kuma bai dace ba? Muna jiran ra'ayoyinku. Sannan kar ku manta da danna mana alamar subscribing ga waɗanda ba su yi mana subscribe ba, sannan ku share na wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Tabbas Nura M Inuwa yana da masoya kuma mai lokaci ne. Mun gode, ku huta lafiya.